Ranka ya, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A masu kallo da sauraro su so su san me sunan ka a taƙaice.
Eh, sunana Kabiru Ali.
Ga Kabiru, ga mu a wato a ofisin ka inda tashar da albarka, tashar Bakandamiya TV ya san al'umma ta samu wato zuwa gare ka don tattauna kan abin da ya shafi tsaro a nahiyar Afirka, musamman kuma a Najeriya. A Najeriya ma a Jos, jihar Plateau, ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. A baya bayan nan ba manta ba an ɗan samu tashin tashina inda har yanzu akwai wanda baya shiga gurin wani. In ba manta ba, jihar Plateau ta yi fama da irin wannan ayyuka na wato rashin zaman lafiya tun daga shekara ta 2001 har zuwa yanzu, sai dai a lafa abun kuma ya zo ya ɗaura. Mu fara daga jihar Plateau, shin menene yake kawo irin wannan hatsaniyar?
To, kamar yadda na fara faɗa, da yawa sun san ni amma wasu ba su sani ba, amma sunana da full shine Kabiru Ali, consultant clinical psychologist, University of Jos. Ni consultant ne na sanin halin ɗan adam da dabba. Profession ya kenan. Kuma a taƙaice ka yi tambaya ƙarƙashin abin da ke faruwa a Plateau, ƙarƙashin tsaro da kuma yanayin tashi na rigima. Wato magana na gaskiya, Plateau gari ne wanda yake da zaman lafiya. Shi za ka samu peace and tourism, because za ka samu zaman lafiya da kuma shaƙatawa. Gari ne wanda da kowa na sha'awar ya zo shi. Amma daga baya aka samu shaidanci ya faɗa cikinsa, aka kawo rigingimu, amma akwai genesis. Kuma genesis ɗin da ya jawo wannan abun shine son zuciya. Saboda idan akwai fair equity, ma'anar fair equity, duk wanda ya yi abu a bashi hakinsa a ƙarƙashin daidai da abun da ya dace da shi. To in Allah da ba wani matsala samu. Ai su ƙabilun da suke Plateau, da Hausa Fulani, da Birom, da Anakuta, da Jarawa, da Irwe, da Birom, da Tarok, da Fanshin, dukkan wani ma ƙabila da yake nan, ko kai waye a Plateau, ai kowa sun juna, kowa sun ɗan uwan shi. Kuma akwai abin da ake cewa interconflict and intraconflict a psychology. Wani abu ne wanda yake haɗa rigima. Dama dole rigima ta zo tsakanin kai da a garinku yan uwanka, ƙabilar ku daban-daban. Akwai garin da akwai Fulani, akwai Birom, akwai Bahaushe, akwai Iyamuri, akwai Bayarabe a garin. Amma an wayi gari idan abu ya faru, ai an san cewa ƙabila kaza ne yayi. Kuma in rigima ta faru, ba za a ce za a yamutsa duka ba, sai dai ya zamana wanda yake yayi laifin an san shi yayi. So abin da ya faru a yanzu, yanayin yanzu, sai a koma akwai abin da wani professor ya koyar da ni, ana ce masa Ejike ne, Professor Ejike mai late Ejike mai a University of Jos, former VC na University of Jos. Ya koyar da ni under wani social psychology, ya koyar da ni courses da yawa. Abin da ke faruwa shine akwai abin da ya tabbatar min cewa shi ya gaya min, yanzu ya mutu, cewa ba ma Plateau ba, Najeriya ba taɓa zaman lafiya ba sai an ce abu uku zuwa huɗu: prejudicing, stereotype and discrimination. Ya ce dole sai an cire wayannan abu domin a zan fassara don wani bai san me ba. A stereotyping shine abun da in wani yayi, an samu kabila ta yi, kawai dan an samu wani ɓata gari a cikin ƙabila, sai a musu kuɗin goro duka, a ce ai duk ƙabilun nan kaza suke, wanda kuma wani baya yi haka. Idan shigo ɓangaren prejudice, idan mutum ya yi laifi shi kaɗai ya taɓa yin laifi, to da an zo an yi laifi a areas, sai kawai a ce ai wani ne, waya bai ba shi yayi ba, amma ya taɓa yin laifin irinsa. Discrimination kuma, za ka wayi gari mutum ka same cewa kawai dan ƙabilarsa ba a ƙaunar ƙabilarsa, bisa ko dalilin addinin ku ba ɗaya ba, ko dalilin wani abu ya taɓa faruwa da ku, kawai sai ka sa matsala, kana discriminating all the time, ba ka ƙaunarsa. Wannan abu shine the highest genesis, abin da ya kulla ya jawo masifa a Plateau. Sannan aka ƙara gishirin fitina a Plateau dangane da wannan ƙabilancin, cewa wane ba a son sai wane. Ai in ƙara ɗora muku da wanda suka da wanda ba sani ba, Plateau an yi crisis tun 2001 September 7 aka yi crisis a Plateau. Tun daga lokacin Dariye na gwamnati, an yi setting committee, Don su binciki damuwar wannan rikici da aka yi, aka samu result. Federal government ta matsa a yi hukunci, ba ta yi ba. An wayi gari Jonathan an yi yaƙi a lokacinsa, faɗa kala-kala, hawa-hawa. Da aka sakin kwamiti aka fitar result na wanda suka fitina, an yi maganinsa? Ba a yi ba. Da aka zo Lalong ya hau mulki, an yi fitina bai yi yawa ba. Lalong ya daƙile iya ƙoƙarinsa, duk da aka sai da aka fitina ana rikici. Amma da aka sakin kwamiti ko da a ganin house in ma ba federal ba, an yi hukunci akan wanda suka jawo abun. An kai janar ɗin soja a nan garin, janar Alkali a nan akan shi. An kama mutanen an aje su da sunan cewa an kama wani suka kashe janar Alkali, har da motoci yan Gombe, yan Bauchi a cikin rijiya na wani fadama da aka samu. Da aka kama wannan abun, wa aka nuna wa cewa an kama dan an yi hukunci to be deterrent, dan ya zama gobe kan wani? Wa aka kama? Babu. Wa aka guda? Babu. Wa aka nuna duniya da an guda? Babu. Wannan maganar nake gaya ma a yanzu, babu abin da ya ja fitinan Jos yake ci gaba bai da niyan karewa irin wannan rashin adalci. Kowa ya gaya ma magana bayan wannan, ƙarya yake, iyakar ta kenan. Idan akwai hukunci, ba wanda zai ƙare yi, domin shine nake kira da turanci deterrent. Ka gani gani ga wane ya isa wani tsoron Allah. In ka ga an hukunta wane, kai ba za ka yi ba. To ba hukunci a Jos, sai son zuciya, an fake da siyasa. A kwanan nan da Lalong ya fito ya ce ai gwamnonin Filato sun san me yake haɗa fitinan Filato, ya kamata su samu zama a yi. Ba ya zaman ba ne. Da aka yi zaman, ai mun ji speech kowa. Jonathan, former gwamnonin Filato, abin da ya fito ya faɗa cewa yana biya Tinubu ya sani wannan faɗa yana da alaƙa da ana so a distorting din election na 2027. Me ya haɗa election da wannan rigima? Me ya haɗa ta shi? Tinubu ma wa ya san shi ma da? Sannan a yanzu ma da yake mulki akwai wanda bai san shi ba, dan ba damuwar sa ba ne, domin alƙawarin da federal government ta wa mutane, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ba abin da zai gani. Especially yan arewa ba sai koyi ba sai insecurity. In ma da insecurity an yi a mulkin Buhari ko an yi a mulkin Tinubu, da mulkin Jonathan ko mulkin Yar'adua ko ma mulkin waye da aka zo, mai mulki da ya zo lokacin ka ake magana. Da Tinubu ya zo yanzu yana wannan abun, ai an san kowace ɓangaren Najeriya, an san meye matsalarta, tsaro ne. To tun daga Plateau ka tafi ka bi bayi Nasarawa, koma Abuja, tsankala Kaduna, koma Zamfara, Sokoto, Katsina, Kano part, ka je ka Maiduguri, je ka Yobe, komo Bauchi, je Gombe, je Adamawa, shiga Taraba, dawo Plateau, gaba ɗaya karakatar ta kama da wuta. Babu wani state wanda bai da 'yan ta'adda a ajiye standby. Akan ne in Najeriya har Najeriya yunan ne guda ɗaya, ya kamata a ajiye maganar zaɓe ko waye kai. In ya gama a yi postponement zaɓe, a ce an ɗaga zaɓe saboda security, insecurity, ya kamata a yi sai an daƙile sannan a yi zaɓe. Ai mutanen da suke aje koransu a ƙauyukansu da garin su ne suke yin zaɓen. Akwai wanda ke yin zaɓen ne? Su suke yi. Don me ba za a ba su kwanciyar hankali da su ci su sha masu kwanta da su da yayansu? Ga su nan a Abuja. Saboda abun kunya, wai Abuja suna da IDP camp guda 18. Abuja an je an buɗe IDP camp guda 18. Da 'yan Najeriya muta Sansani a Benue, na je wajen kan ka shiga Benue hannun hagu yana nan an buɗe.
Sansani na 'yan gudun hijira.
Ka je ga kwamacala ana yi mace ba miji an mata ciki a wajen. A ina ta samu ciki? An ƙara haifan ɗan iska. Idan gwamnati tana so da gaske cewa lallai tana buƙatar cewa a gane mulkinta ya yi, a zaɓe ta ko ba kamfen, to su koma su gyara wannan abun. IDP camp kowa koma garinsa. Don aje a mutane IDP camp yana nuna cewa ba security. Idan an ce ko ba security a Najeriya, ni Kabiru Ali, consultant psychologist from University of, ina faɗa cewa maganan ba tsaro ƙarya ne, na ƙaryata. Wanda ke son proving ya neme ni. Na farko hujja na farko, kafin ka nemi in ƙara kada kai ko kai waye. Ba mu da soja ne infantry da armory na soja? Muna da shi. Ba mu da air force ne? Muna da shi. Ba mu da navy ne? Muna da shi. Shi ɗan ta'adda iya da kayan yaƙi da ya kai na wayannan sojojin Najeriya? Babu ɗan ta'adda wanda ke jet bomber ko ɗaya. Duk duniya har America suna gadara da yaƙin jirgin yaƙin jet bomber. Muna da su, na san inda suke. Saboda haka me yasa idan ɗan ta'adda yana terrorizing mutane ba za a tada jirgi ya je in 1 10 minutes? Duk Najeriya, abin da Najeriya take ci gaba ɗaya, gaba ɗaya nisan Najeriya kaf, kilomita da yake Najeriya gaba ɗaya wanda ko ina nisa, Kilomita 1,730 dukkan Najeriya, 1,730 duk Najeriya ba da kai shi tsayi ba, bango zuwa bango duk Najeriya ba da kai shi nisa. Shine daga Lagos zuwa Maiduguri ba gabansa. Kuma na taka ne da mota na tuka Najeriya kaf, na san kowane angle Najeriya, balle Plateau. Saboda haka maganar tsaro tun daga Plateau har Najeriya ba a yi niyyar daƙilewa ba ne. Idan an yi niyyar daƙilewa, kamar mu irinmu da muka san Najeriya, a bani assignment a ƙasar nan, na faɗa, a ban assignment zan sacrifice rayuwata. Billahi la ilaha illa huwa, na yi rantsuwa ba zan kafara ba. A kwana 7 aka bani cewa izinin cewa Mopol da soja da wutar direct daga ni za mu zama da defense minister, abun na faɗa zai bi. Wallahi tallahi in kaga ɗan ta'adda ƙwaya ɗaya daji shege nake.
Don kai da irin wannan zaman da kake faɗa, an daɗe ana zaman da su jami'an tsaron wanda ka kira ɗin su police.
Wannan wani abu ne da ya shafe su, su suka san kansu. An ba su su yi ba su yi ba, wurin damuwar su ne. Ni ba na tsoro, na faɗa, ba na tsoro wallahi akan ra'ayina, ƙarƙashin abin da na san cewa zai amfani ƙasata. Ƙasata ce number one kafin ni. In ba ƙasar ina zan zauna? Wallahi na gwammace ya zama sanadin rayuwata akan wallahi a ce wai a ce an bani wani assignment na samu wani abu. Kuma to your information, ba na son kokobo idan za a ban wani assignment, sai dai kuɗin aikin da za a yi, amma naira 10 ban son riƙe hannuna. Amma na san ƙasar gaba ɗaya, ba inda ba sani ba. Kuma duk inda zan je soja bi ni a baya ko me, wallahi in nace a yi nan kama ka kilomitar da yake dajin Najeriya kam zan baka shi duka Najeriya, kowane angle, daga Port Harcourt ka tafi ta Itewu, ka shiga Kalba, ka je Akwa Ibom, ka tafi Taraba, ka bullo har Bandakiya, ka shiga Katsina Ala, ka bullo Wukari, ka fada Adamawa, ka dawo Mubi, ka je ta garin su Atiku, dawo Taraba, ko ma kan gada na Numan, ka shiga wannan Ngurore, faɗa ka tsallaka ka je Gajiyar, shiga Gombe, ko ma Bauchi, komo ka gangaro Jos, ka gangara ka wuce Nasarawa, ka je ka Benue, ka gangara ka dawo baya, shiga Abuja, ko ma Kaduna, shiga Kano, tafi shiga Nijar har Ilela, babu inda za ka nuna mun, ni zan kai ka da kaina.
Ranka daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ce to ai da kake faɗa hakan an baka za ka iya yin wani abu a ƙasar, za su ce to ai sai jami'in tsaro. Shin ka taɓa abin nan na jami'in tsaro ne ko kuma sanin kake ganin za ka
Ni I'm a military trainee. That's the only what I've said. Ba wani abu da soja ya iya ban iya ba. Ni I'm a 42 regular course. Ina dikimin iya gida. Yana nan na soja, dikimin na banyar ba. Da na yi attending soja, da kuma aka sai attend. Yana nan duka banyar ba. Lokacin Ajitan Bello dan Gombe shi ne ajitan na NDA. Sannan Victor Malu, he is the one that even assigned me to go to military base. Victor Malu, let Victor Malu. Dan Benue wanda ya mutumin zaki da mai gidana ne. A lokacin da ya min signing, Alhaji Dan Yaro mai gida ne yake Port Harcourt, a sandiyarsa ya sa na je can. Kuma ni direct instruction former president na Najeriya Abubakar Abdulsalam ya yi wa mai gida na mara magana, Alhaji Dan Yaro ya mutu nan shekara ɗaya da ya rasu. Alhaji Dan Yaro shine mai gida, shi zaki kira na Alhaji Kabiru Port Harcourt in kiyata kenan, saboda a Port Harcourt muka zauna, a nan muka rayu. Kuma da ni da mahaifina mun zauna a Port Harcourt tun kafin Biafra. Har aka zo Biafra za ta zo, aka dawo muna yara, ba kuma da mu later on, amma a arewa ne karatu. To daga baya kuma na koma. Wannan shine.
Ranka daɗe, a bari mu tsallaka jihar Plateau, mu tsallaka arewacin ƙasar. A yawancin wannan rashin tsaro da yake faruwa a iyakacin shi a arewa ne. Kuma a ba iya arewa ce ƙasar ba, amma yawanci an kashe, an kama, a karɓi kuɗi, ma'ana kidnapper da wasu bamabamai da suke tashi a yawanci a arewa yake.
To maganar gaskiya, wannan maganar da ka ɗauko magana ce mai nisa. Tun amma zan ba bayani. Ƙasar ba kowa san tarihinta ba sai 'yan kaɗan. Amma ni na sani dan na zauna kakanniya da iyayena, kuma ni wannan shekaru wurin na sani. A mulkin Najeriya kaf da aka yi, mulkin da ban sani ba ina yaro shine mulkin Sardauna. That was about 1950 something to 1960. Ina yaro. Amma duk mulkin da aka yi tun Second Republic har yau ba wanda ba da ni aka ba, hadin na military. Duk na sani da yadda aka da gwamnati, domin wana abokin duk shugabannin Najeriya ne na soja. Ya sani, na sani, ni ne kuma ɗan aike tsakanin su. Abin da yake faruwa, ƙasar tintintina ake renonta tun amalgamation 1940 ake renon ƙasar. Lokacin ma bayi ana harkar bayi.
Ake renon ƙasan. A lokacin kowane masarauta ma sai dai kawo bayi wa Turawa, ana fita da shi waje ta jirgin ruwa. Amma abin da yake faruwa, tun lokacin da aka zo aka ce za a haɗa kan northern part of Nigeria and eastern part and western part of Nigeria, za a haɗa kansu as a ƙasa, tun lokacin ake fama da problem. Wannan su ce sun bauɗe, ba su da wannan, ba su da wannan, ba su da ba. Aka wayi gari da ƙyar da ƙyar Lord Lugard ya je Ingila da aka bai strategic, aka ce major ones, ƙabilun da suke da ƙarfi a haɗa su, sauran za su bi su, kar a damu. Aka zo aka haɗa, da aka haɗa ya zama Iyamurai, Yarbawa, Hausawa, Hausa Fulani, kowanne ya ɗau tarihin ƙabilunsa. Aka haɗa a 1914 amalgamation. Da aka yi wani amalgamation, ana tafiya ana tafiya, da daɗi da ba daɗi ana tare. Aka wayi gari aka kashe wannan shugabanni da suka yi ƙoƙari a kai around wani lokaci da aka samu yancin kai. Za a ba mu yancin kai 1957, za a ba mu da mu da Ghana. Sai ya zama mun samu conflict tsakanin Sardauna da Azikiwe da Awolowo. To da aka samu wannan damuwa, sai ya zama aka postponing zuwa 1960. A 1960 shine aka koma aka ba mu yancin kai. Amma still fa wannan devastating din da tribalism da waye da ethnic and ethnicity issue yana nan na bambance bambance. Ana dai zaman doya da manja a haka ana nuna, amma su da ke manyan da ba duniya a gabansu, shi yasa ta yi inganci aka tafi a haka har aka kawo yanzu. Aka zo aka yi Biyafara. Da aka yi Biyafara akan cewa su balle. To duk wannan abubuwan ka kalla ka bashi, systematic Biyafara ne wannan wanda ake yanzu, systematic Biyafara ne. Wancan an yi shi yaƙi kaza Biyafara, wannan kuma da ake yanzu dalilin da nace systematic, su can ba yaƙin Boko Haram, ba bandit a wajensu. Yarbawa ba su da shi. Wani lokaci suna kama su ce wasu ba bandit sun musu kaza, ba bandit ba ne, sunan su armed robber. Wayancan suka shiga rigan bandit. Namu na arewa su ne real bandit and Boko Haram. To an waye gari ƙashin bayan arewa ake so a karya da wayo, ƙashin bayan arewa. Kuma wanda muke zargi a karya ƙashin bayan arewa, muna zargin Western world da suke ikirarin suna taimakon al'umma in za a danne musu hakkin su. Da Trump ya zo yanzu, misali reference, ba ya zo ya faɗa a Najeriya, wani fasto a Benin ya gaya mace ana kashe genocide na Kirista ba? Ba ya ce zai zo ya yi maganin abun ba? Me yasa yanzu ana kashe mutane a arewa, ana ta bamban da mutane da Boko Haram? Me yasa bai ɗauko duk abin da ya yi yanda ya je zai shiga Iran akan an taɓa Isra'ila? Me yasa bai zo ya mana nan ya taimake mu ba? Me yasa bai ba? Saboda ana so ne a karya ƙashin bayan masu ƙarfi, mu 'yan arewa. Idan an karya ƙashin bayan mu, shikenan Najeriya duk wani minority da wani waye wanda yake ganin cewa shi ya muri ne sasa dama sun ga sun da su ba su iya da yaƙi su karɓi ƙasa ba, shikenan an karɓe ta a cikin sauƙi. Daman damuwar Najeriya, daman mutum mai yawa shi ne zama damuwa ga al'umma. To mu arewa mu gaji yawa, 19 state muke da shi. Bayan 19 state, sanatocin mu sun fi yawa, rep mu sun fi yawa, gwamnonin mu sun fi yawa. Amma dukkan wannan abun ake so a paralyzing din mu. Idan aka yi paralyzing din mu, shikenan za a ga mutum kankanin mutum zai dinga juya arewa, minority zai dinga juya arewa. Kuma yanzu ka kalla, wani mulki ne a hannunmu? Babu. Shugaban kasa ba namu ba ne, mataimakin shugaban kasa hoto ne, shi yana wajen ba sai an ce yayi ba, zai yi gaban kansa ne? Babu. Kuma mu namu shugabannin na arewa suka yi batan batatan, duka tunaninsu su yi adalci wa ƙasa gaba ɗaya. Sai aka wayi gari sun yi adalci, amma mu kuma su wancan 'yan South da West su ba sa mana adalci. Dan da suna mana adalci, da Buhari ya hau mulki ya gama mulki, su waye suka fi juya mulki in ba 'yan Yarbawa da 'yan kudu ba? Yan arewa hoto ne. Amma an wayi gari daga sakonsa a mulki, gashi ya zo ya mutu daga hawan Tinubu. Akwai wata 'yan siyasa na Jato a Kano, ta tambaye shi me za ka yi wa arewa don muna damuwa, me ya ce? Ce bai da wani blueprint da arewa. Amma saboda ɗan arewa ya mai da kansa gaba akuya, haka yaje ya zaɓe shi, kuma ya zaɓe shi bai koya mana adalci ko dai mun ya koma nan gaba. Har yanzu ana wulaƙanta mu, ana cutar da mu, ana kashe mu, ana koran mu a garuruwan mu, still wai ana cewa wai mu zaɓe shi. Kai, tambaya na shine, ina tambaya shi Tinubu nake tambaya a matsayin Najeriya, shi me man da yake son mu zaɓe shi? Na tambaya, wannan bayanin nake zai shiga duniya gaba ɗaya. Ina tambaya me ya mana da yasa yake so mu zaɓe shi? Ya gaya mana. In ya ba mu hujja, wallahi za mu zaɓe shi. In ba hujja, a'a. Mu masu ilimi ne, I'm a scholar, ba da ilimi, we can reason, muna da reason, we can make 1 plus 1 to be 2. Kuma I'm a master of statistics.
Ka je university ka tambaya a mai master of statistics. In dai hali akwai ɗan adam da dabba a waje, to mu ne iyayen wannan abu. Yanzu an waye gari doktoci ba sa iya wani abu sai mun fara duba ɗan adam me ya same shi sannan su fara taɓa shi. Dan kar su je suna tunanin za su bar allurar malaria, ba malaria ne yake damun su ba, kila stress ne da depression ya shiga, wanda idan muka gadi ɗinsa zai warke, ba ƙwaya, ba allura, ba magani. Wannan shi.
Ranka daɗe, me mafita a Najeriya a kasancewa har yanzu talaka bai mori roman demokuraɗiyya ba?
To.
Akwai abin da ake kiran su wato special amenities a turance, wanda abin da ya danganci ma'ana mu ce ruwa, asibiti, kiwon lafiya, titi da sauransu, wanda har yanzu ɗan Najeriya bai tsallake wannan ba. Wasu wurare ma a arewacin Najeriya, musamman arewa maso gabas, suna kuka da matsalar tsaro, wanda a jiyan nan na ga kamar Zamfara ne ko Katsina ne, akwai wasu ƙauyuka ma da na ga an kore su, wanda suna kukan cewa abin da za su ci ma babu su. Na ji wani an hira da shi ma ce rigar da take jikin shi ma ba shi aka yi.
To.
A shin ranka daɗe, ina ne me mafita har yanzu a ga ɗan arewa ko kuma musamman ɗan Najeriya, ɗan arewa a fannin tsaro a ƙasar nan?
To mafita dai shine masu ilimin cikin kowane gari da yake arewa, kowane state, masu ilimin su su fito su taimaki wanda ba su da ilimi, domin ba kowa Allah yake ba shi ilimi ko dukiya ba. In kana da ilimi daman kyansa ka taimaki al'ummarka, domin a kyautar ta Allah ne, zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu dhul fadli azim. Domin a duk inda kake faɗan wannan abubuwa yake faruwa, gwamnati duka kamfen take mutane ba wuce ruwa da education da security. Kai, security ma da education da security an fi ma proud da shi, and infrastructure. Abin da kenan. An waye gari daga Jos zuwa Saminaka, armed robber da kidnapper tsaye da mutane suke da hannu, ba sa tare hanya, suke tsaya kawai sako, ba a tare hanya saboda lalacewa ya hanya. Trailer in ta shiga rami ba ta iya fita, ko gudu ne ba ka iya gudu ba daga Saminaka, daga nan Jos Plateau zuwa Kaduna State to Kano. Duk Najeriya ba inda kai shi lalacewa, duk Najeriya. Domin na je hanyar Numan zuwa Jalingo, shi ma lalacewa bai kai nan lalacewa ba. Wannan shi ne. Amma duk area da ka sani ana gyarawa. Amma mu arewa nan an watsar da mu. Kuma Tinubu ya manta ƙuri'ar da ya samu a arewa ya ci zaɓe, bai same ta a ƙasar Inyamurai ba. Amma saboda tsabar reni ana kallo mu ga mu muna cikin wahala, ba a mana abun nan ba. Kai ba ma wai na a the whole Nigeria 774 local government, babu inda ya ba wa Tinubu ƙuri'a APC irin Jos North, inda muke yanzu muke magana nan a cikin Plateau State babu. Amma entirely menene Tinubu ya Plateau State wanda mu ɗan Jos North za mu ƙaru da shi? Ne ya mana? A faɗa min guda ɗaya abin da ya kawo mana daga federal ya kawo Plateau, a faɗa min guda ɗaya. Ni dai ba sani ba. Ni dai ba sani ba. Ba kawo ba. Ya kamata a kawo mana shi. Amma ai ana kaiwa ƙasashen su. Tun da yanzu Najeriya ta nuna cewa idan kana mulki kana Berebe za ka taimaki mutanenka, idan kana Yarba Hausawa za ka taimaki mutanenka, ko da aka yi wayanci za ka yi wayan nan da yawa. Haka Iyamurai duk da su ba a ba su. To amma a sani lokacin da Buhari ya yi mulki, yake mulkan Najeriya, ai shi Buhari ya ɗauki 'yan kudu ya ba su komai da komai, komai ya musu ai, ba abin da bai ba su ba, da su aka yi mulki. Tinubu minista nawa ya bayar a lokacin? Tinubu minista nawa ya bayar? Buhari ya sani su ba su minista. Yarbawa nawa ne a minista wanda ake ba su manyan waje? Kai, a zamanin Buhari Bahaushe ne aka yi minista wanda ya riƙe guda biyu, Fashola, former governor of Lagos. Buhari ba ne?
Wasu za su yi tunanin lokacin tunda wato gwamnati ce ta haɗin gwiwa, wannan ya kawo wannan.
Haɗin gwiwa ba wannan ta haɗin gwiwa ita ce ta haifi wannan ba. Akan me ya sa wannan mu za mu zama saniyan ware? An yadda mu kuma an goyi baya dan a nuna ma cewa ba a ta arewa, an fara ɗiban wasu ɓangare madafan ikon gwamnati ana mai da shi Lagos.
Wannan kamar me kenan? Wannan ba faɗa ba ne kawai irin.
Ya faɗa? Nigerian Army headquarter na ji ta koma ta bar Zaria. Sannan akwai information cewa CBN confirm, yana da confirmation ma CBN an ɗauki part ɗinta inda ya fi ƙarfi an mai da shi Lagos. Da aka ihu yan arewa, an ce wai saboda can ne aka fi hada-hada na kuɗi. Da sauran gwamnatin suke ba san cewa ana hada kuɗi ba su mai da ita sai yanzu. Saboda yan arewa da suke mulki sun zuba ido, aljihu suka sani, sun ƙyale komai sai a yi. Mun fi kowa sanatoci, mun fi kowa sai rep. Wallahi idan sanatoci da rep suka ce ba za su yi ba, wallahi ba zai yi ba. Amma suna kallo ana yi.
Ana mai da arewa kowa baya.
Shi haka yakan yana cikin doka ne shugaban kasa zai ɗauki wani ɓangare?
Ya cikin doka, sai House and Senate, sai House and Rep, sai Senate and Rep, lower house and upper house. Upper house means Senate, lower house means House of Rep. Sai sun amince sannan yayi. Ai ƙasar tana ƙarƙashin ɓangaren gwamnati uku ne. Ai democratic government tana tafiya da executive power, legislature and judiciary. So three arms of government, that's democratic government. Ba dictatorship government ne like military. Balle a ce mutum ɗaya ruling council ya ce kaza, mutane tsiraru. Amma mu namu upper house and lower house, mu san amfanin su ba. In ma suna da wani amfani, out of 100% amfanin su just 1%, only 1%. I said it.
Akan cewa ma wato ita makarantar a 'yan sanda ta Wudil za a ɗauki wani ɓangaren ta ita ma a mai da ita a wa Ogun. Me gaskiya wannan?
Mun ji labari da gaske ne, nuna an yi announce, an faɗa wai ana cewa wai za a je wai a buɗe wai a Ogun. To da za a buɗe, da ake ta producing ɗalibai na police, ba a iya ba ne da aka yi duk wannan tsawon lokacin? Ba a iya ba ne? To yanzu ya mai da shi can, in wani shugaban ƙasa ya wanda ba da ya rabe ba, shi ma zai ɗebe sai da su wani gari. Kaga Najeriya ta zama scattered, ba gwamnati. Duk abin da yake nan a inda yake a bar shi a wajen. Son zuciya bacin zuciya ne. Kuma wanda suke tare da Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ba sa ba shi shawara mai kyau. Wannan cabals da ake magana na Buhari, they are still have cabals a mulkin Tinubu masu hana ruwa gudu. That's truth. Sun suke hana, ba za gaya mana gaskiya. Kar ka yi kaza zai jawo kaza, ba a yi. Kuma su sani ana ɗaukan mutumin da ya fito a party as APC party ya fi mai ilimin ƙasar muhimmanci. Kuma shi da ya je as a party member yana ihu su suka yi kaza, suka yi ruruma, jahilai ne, because they are doing out of knowledge. And if you do something out of knowledge, you run your life out of sense and you become a psycho, somebody that will go with irrational. Kuma duk wanda zai abu irrational, shikenan kuma ya rikice, ya lalace. Don haka dole gwamnatin Najeriya ta dawo ta yi waiwaye. Ba maganar election ne a gabanmu ba, wai arewa da ake neman ƙuri'arta, me ya makomarta ne? Ana koran mutane kamar awaki, yara ƙanana suna kuka, suna ihu. Is as arewa ba yanzu saura kaɗan su zama kamar Somalia. Somalia, in ka ga mutum a Somalia ka gan shi, sai ka fashe da kuka, saboda ya cikin wahala, wahala na 'yan ta'adda da yaƙi. So saboda haka magana ce ta gaskiya. Idan za a duba a gani, to a duba duk ƙasashen Afirka gaba ɗaya round, gaba ɗaya ƙasashen Afirka an jona musu yaƙi, an jona yaƙi. Libya ana yaƙi, Sudan ma ba a daina ba, sauran Sudan ba a daina ba, Central Africa part of them suna yi, Gini Conakry, Gini Bissau, ko ina an haɗa selfish war. Ba wani abu ba ne, so yancin da Turawa suka ba mu ne suke so su yi reviving ɗinsa, mu dawo wahalallu, mun koma wahala, sai ka ce wayo Allah. Yanzu ga dan mining yana mining, dan China zai zo Najeriya ya mining ɗinsa, ya shiga kowane lungu, ba mai kama shi. Amma bakin fata na shiga hanya, za a ce wai an yi kidnapping ɗinsa. Me yasa ba yi kidnapping baturen ba? Shi ba mutum ba ne? Bai fi ma bakin fata kuɗi ba ne? In kuɗi ake so. To amma saboda kawai ra'ayi ne da akwai manufarta, da haka ake yin ta. Amma su sani Allah baya bacci. Enough is enough. Kuma su dinga ganewa cewa akwai masu ilimi irin mu, muna nan, muna nan. I'm a scholar, a learner, somebody. I can proud and pride of it. Duk duniya bayan da za a kai ni, wallahi abin defeat a knowledge in as much as my field of profession, psychology, babu.
Muna godiya, Allah saka alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, kun ga yadda hirar mu ta kasance da wani dan gwagwarmaya kuma masanin kimiyyar dan adam da dabbobi mai suna Alhaji Kabiru Ali daga nan a jihar Plateau, karamar hukumar Jos Arewa. Insha Allah rabi kuma wani lokaci insha Allah za mu kuma ƙara bibiyarsa don ƙara tattaunawa. Allah saka alkhairi.
Alhamdulillah, na gode.